أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ga wani sirri insha Allah, sirri mai matuƙar ƙarfi da fa'ida. Za ku ga rubutu biyu ne, akwai mai wanda aka rubuta da jan tawada, akwai wanda aka rubuta da baƙin tawada. To, na farko za mu fara magana sa wanda aka rubuta da baƙin tawada. Ana rubuta shi ne insha Allahu ƙafa 7, ƙafa ɗaya kwana 7 ake rubutawa insha Allahu. Kullum za ka rubuta, in ka rubuta insha Allahu za ka saka sunan wanda kake so ka mallaka, sai ka wanke ruwan rubutun, ka sa zuma insha Allahu, ko kuma ka sa sukari a ciki ya ɗan yi zaƙi-zaƙi insha Allahu, sai ka sha da izinin Allah in za a kwanta barci. Gobe ma ka yi, jibi ma ka yi, kwana 3 insha kwana 7 insha Allahu sai ka mallaki mutum komin taurin kansa da izinin Allah. Wannan sirri na da ƙarfi sosai sosai. Kada a manta da follow da liking da sharing insha Allahu, aƙalla mutum 15 domin neman izini. Don kuma ba ma ajiye number a comment section insha Allahu, mutum zai duba profile ɗina ya ɗauka. Kar mutum ya ɗau number ta a profile a comment section ya tunanin da ni ya magana. Ba na ajiye number a comment section, haka zalika akan bidiyo na, sai dai mutum ya duba akan profile. Sannan sai sirri na biyu wanda shine sirri na ƙasa wanda aka rubuta da jan tawada aka buɗe a mi a ranar ƙarshe aka saka suna. Insha Allah wannan idan kana so ka tsaida soyayyar wani a cikin zuciyarsa ko soyayyarka a cikin zuciyarsa ko soyayyarsa a cikin zuciyarka insha Allah. Rubuta, sai ka rubuta sunanka a sama, nashi a ƙasa, ko naki a sama ko naka a ƙasa, nata a sama insha Allahu. Bayan ka rubuta insha Allahu, a jikin allon ƙarfe ake rubuta. In ka rubuta a jikin allon ƙarfe ko wuƙa, insha Allahu sai ka buɗe ka saka sunanka da nata insha Allahu, sai ka saka a cikin wuta, sai kake karanta wa alƙaita alaika muhabbatan minni wance. A ƙarshe za ka faɗi sunanta, wa alƙaita alaika muhabbatan minni Hauwa, wa alƙaita alaika muhabbatan minni. Da izinin Allah haka ake wuridin. Duk a ƙarshe za ka faɗi sunanta, kai da kake jan aikin sai ka faɗi sunanta, in kuma ke da kike jan aikin sai ki riƙa faɗin sunan shi a ƙarshe insha Allah. To wannan za ku haɗe insha Allah zuciyoyinku waje ɗaya, kowa ba zai je yana son wani ko kuma yana so ya ƙara miki kishiya ko aure ko something makamantan haka. Musamman ma dai a soyayya, kana son saurayi, kina son saurayi, ko kai kana son budurwa, to insha Allah kana so ka kafe soyayyar nan ya kasance kai kaɗai ne za ta riƙa kulawa. To masha Allah. Insha Allahu bayan an kammala aikin a samu abin sadaka sai a yi sadaka. Ga duk wanda yake buƙatar aikin mu, kowane kalan aiki ne insha Allah ya duba number mu a profile, ya mana magana a WhatsApp ko kira. Ina kowane mu fatan.